Mata'ul Hayat, littafi na biyar. Alhamdulillah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce cikin littafin Mata'ul Hayat, kasancewar ƙurarren lokaci ne kuma da abubuwa da zan yi, wadda kuma bisa alƙawarin da na yi muku dai ba zan kawo muku labarin da bai ƙare ba. Hakan yasa nake so na ga na kammalo muku shi gaba ɗaya. A littafi da ya gabata, wato na huɗu dai, na san ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Uncle Hamza, da gaske zaka iya aure na? Idan zaka iya aure na. Nusaiba ta yi sauri rufe mata baki domin gudun kada ta yi abin kunya, tunda dai ta fuskanci tana so ta aminta da soyayyar Uncle Hamza, bayan kuma ga Isa wadda yake son ta tun tana jinjira. Gida bai koshi ba, ai bai kamata a ba wa dawa ba. Kuma ko banza Isa shine zai riƙe ta bisa gaskiya da amana, tunda yana son ta, ba za ta fuskanci rayuwar tsangwama ko na dangin miji ba. Allah sarki. Saɓanin Uncle Hamza, wadda tun kafin ya aure ta an soma kiranta da suna Mayya. A littafi na huɗu mun kwana daidai wannan wajen da take ƙoƙarin aminta, to yanzu kuma za mu ci gaba a littafi na biyar domin jin yadda za ta kaya. Duk mutumin da aka kira sa da maye, to ba ƙaramin baƙin ciki zai samu kansa a ciki ba. Wannan babban cin zarafi ne. Don haka ko da Shahuda tana son Uncle Hamza kuma tana da burin aurensa, to insha Allahu za su ruguza abin nan, ba za su bari ma ta je inda za a dinga jifarta da miyagun kalmomi ba. Uncle Hamza ya ji wani irin takaici ya tokare masa makoshi. Wannan wani irin salon rainin hankali ne Misbahu suka zo masa da shi? Sai ya dinga zargi kamar mafarki yake, hakika duk abin da ke faruwa a mafarki ne. Yanzu kuma da zai buɗe idanunsa zai ga komai ya dawo matsayin mafarki. Dan ƙarfin hali kawai rufe idanunsa ya buɗe cike da fatan hakan ya zama mafarki, amma hakan bai samu ba, domin suna zaune a gabansa kamar yadda ya bar su lokacin da zai rufe idanunsa. Wannan al'amari da me ya kama? Shuhuda da yake mafarki ta zama matan sayar da 'ya'ya, har da 'ya'ya tsakaninsu. Me ribar wahalar santa da ya jima yana sha? Shikenan ya tashi a bautar babu, a tutar babu. Ya watsa wa Nusaiba harara cike da takaici, ce ki barta ta faɗi abin da za ta faɗa. Isa ma ya harzuka, shi ma ya san kuwa Shuhuda niyyar maida masa zance ne kawai take yi. Shi dama tuni ya san ta taɓa yin soyayya, dama ya yi hasashen wani dalili ne yasa kawai ya yi mata bayanin soyayya har ta kama masa kuka, har tana ikirarin ba za ta yi soyayya ba. To yau dai an yi walƙiya, ya ga komai tangaram, babu inda za a layance masa. Hakan ne ya ɗarsar masa da wani irin kishi wadda yake ji da shi na halitta. A harzike dubi Misbahu ya ce, ya kamata ka tashi mu koma, don koda a ce ba ni zan auri Shuhuda ba, to ba zan bari ta je inda za a wulaƙanta ta ba. Shuhuda amana take a gare ni, ba zan saurara wa duk wanda zai ci zarafinta ba. Uncle Hamza ya dubi Isa ido cikin ido, yana mamakin yadda Isa ya miƙe yake wannan cika da batsewa. Ya tuno lokacin da ya je gurin Alhaji Sade ya karɓe shi hannu biyu, amma bai ba shi damar kaɗaicewa da Shuhuda ba har sai ta kammala karatu. Haka yayanta Yakubu ya amince masa da aurenta da farko. To yanzu da ƙaunarta ta gama mamaye masa zuciya, sannan za a nemi tarwatsa masa rayuwa, ina, ba zai taɓa lamunta ba. Ya dai fahimta Shuhuda na son sa, wadda dama hakan shine kawai ribarsa, saboda haka zai nuna ƙwanjinsa don karɓo soyayyarsa da ke barazanan kuɓucewa. Muryar Misbahu babu kyawun amon sauti ya ce, malam, ka taka a sannu, kana neman aurenta, ba wai ka aure ta ba ne. Shuhuda tana da damar da za ta zaɓe ni ko ta zaɓe ka, don haka ka sa wa ranka ruwan sanyi. Mu yi gamayya akan son abu ɗaya, kowa tasa ta fishe shi, amma zan jure cin zarafi daga gare ka, ba don ban san ba don wani abu ba, don ban san ka ba, ba za ka ci mutunci na ba, oke? Maganar ta ɓata wa Isa rai, ce duk abin da ka ga dama ka yi, duk abin da ya samu guda dama shi ya ja wa kansa. Idan kuma hankaka yana yin ɗan kansa, to ai ga fili ga mai doki. Hankalin Misbahu ya tashi saboda yadda ga kowa ya harzuka yana muzure tamkar za su runkume da kokuwa. Da sauri ya miƙe tsaye, dubi su Shuhuda ya ce, to ku tashi mu tafi ko? Ya mai da kallonsa ga Uncle Hamza ya ce, malami, ka yi haƙuri, mu baƙinka ne, kada ka yi fushi da mu. Isa ya ja dogon tsaki ya ce, haƙurin me za ka bashi? Kai za a ba wa haƙuri. Kai baka san muna da haƙƙi a gurinsa ba ne, ko baka san girman kes ɗin maita ba ne? Yanzu ma bari ma tukun, ganin yana abokinka, da ba don haka ba za mu nemi haƙƙinmu, sai mun nemi duk yadda za a yi yadda za a ce mu Shuhuda mayya. To a nan Uncle Hamza bai iya tankawa ba, illa mugun kallo da yake ma Isa. Ji yake yi a duniya babu wanda ya tsana sama da Isa, da a ce za a bashi zaɓi.
damar kashe wani ba tare da zunubi ba akan duk wanda ya kisan ɗin, to haƙiƙa da zai iya kashe Isa saboda shigar hanci da kudundune da ya so mai masa. Gaba ɗayansu suka miƙe tsaye, Shuhuda idanunta cike da hawaye suka bar gidan. A cikin mota Isa ya yarfar da hannu tare da uwar masifa yana kyamar tsatson Uncle Hamza tunda har suke jefar Shuhuda da miyagun kalmomi irin wannan. Misbahu ne kaɗai yake ta tausarsa har suka isa gida. To alhamdulillah, ƙarshen babi na 10 ma inda ya zo kenan. Yanzu za mu shiga babi na 11 a cikin littafi na 5, babi na 1, anya kuwa. A cikin babi na 11 za mu fara a littafi na 5, babi kuma na 1. Anya kuwa hakan zai yiwu? Da misalin ƙarfe 10:30 na safiya su Isa suka gama shirin su tsaf. Hajiya Asmo da iyalanta suka raka su bakin mota. Misbahu na tsokanar Shuhuda, ke ba ƙauyiya, ki shirya, ina nan zuwa garin Kano domin neman auren ki, tunda dai na ga kowane tsuntsu ma hawa bishiyar yake yi. Isa ya auna masa saƙon harara ya ce, sai ka mai da niyya, sai ka mai da niyya, albishirin ɗaya da zan maka, kafar da ta kai ka garin Kano neman auren Shuhuda, to lallai kam ba ita za ta maido da kai ba. Sai bata sa dariya tare da cewar, kai ma ya Misbahu, ta ya za ka yi haka? To bari kake so a maka, ina kai ina wannan yarinya mai shanyayyar kafa, ai ka wuce ajinta, kana gani ko ɗaura zani bata iya ba. Misbahu ya sheke da dariya, ai kuwa ina ji idanuna ne suka makance, tunda dai kin tunatar da ni, sai dai in ce a kai kasuwa. Isa ya murmushin yaƙe ya ce, ai dama ba neman kai muke yi da ita ba. Hajiya Asma ta ce, idan za ku tafi ku tafi, in kuka tsaya ta shirmen waɗannan sai ku ɓata lokaci. Idan kun isa sai ka gaishe min da Hajiya Karima, Allah ya sauke ku lafiya. Suka amsa da amin yayin da suka shige cikin mota suka tafi. Wannan kenan. Suna tafiya a mota, da farko babu wanda yake magana, daga baya ne sai tuno tunani Isa da yawa ne, ya san kuma Shuhuda ita kaɗai ba za ta iya amsa masa tambayoyin da yake da su ba, don haka sai ya ɗago ya dube ta. Kanta a risine a ƙasa yake, tana kallon yatsun ƙafarta. Ya ce, Shuhuda. Ta ɗago kaɗan ta ɗan dube shi, ya ci gaba da cewa, waye Yaƙub? Ta yamutsa fuska cikin rashin fahimta ta ce, waye kuma Yaƙub? Ya ɗaga mata kai, eh mana, a maganganun malaminki ya ambaci wai yayanki Yaƙub. Ni kuma iya sani na duk tsatson mu babu mai suna Yaƙub. Shi ne nake tunani ko daga dangin mahaifiyarki ne. Ta girgiza kai tukunna ta ce, ni ma ban san waye Yaƙub ba. Na yi mamaki da na ji ya ce wai wani yayana Yaƙub. Yadda ta yi magana kawai akwai alamar gaskiya da gamsarwa a ciki, don haka sai yadda kawai soki burutsu ne da cin da zafin rabuwa da masoyi ya sa Uncle Hamza ambatar sunan Yaƙub a cikin maganganunsa. To amma fa akwai alamar tambaya kuma akwai aiki ja a gabansa, saboda ya lura kamar Shuhuda na son Uncle Hamza. Shuhuda, da gaske ne wai kin san Hamza yana son ki? Ya jefa mata wannan tambayar na bazata. Ta girgiza kai ta ce, eh, ya taɓa ce mini yana so na, kuma ya je gidanmu bayan ya je gurin babanku, ya zo gidanmu ya haɗu da wai wani yayana Yaƙub, inda ya sanar da shi yana son aure na. Sai dai ni ban ɗauki maganar da muhimmanci ba, saboda a lokacin na san duk gidanmu babu Yaƙub, wataƙila gidansu wata Shuhudan ya je ba ni ba. Ya samu nutsuwa kaɗan a zuciyarsa sai ya ci gaba da cewa da ita, to ni kuma fa? Ta ce, ban gane ba. Ya juyo kaɗan yana kallon ta ya ce, ma'ana soyayya ta ya take a gare ki? Ya ƙarishe maganarsa ne yana mai langwabar da kai. Ta yi murmushi ta ce, kai ne masoyina, me kake tantama a kai? Na sani ne ko za a so bare a ƙyale na gida. Sai kawai ta yi dariya ta ce, Allah sarki, ya Isa kenan. Wani lokaci wata rana ai naka sai naka, wani lokacin kuma daɗin zama aka ce sai bare. Haka zalika a wani lokaci kuma baren shi zai zama naka. Ya dube ta cikin rashin fahimtar inda maganar ta ya dosa ya ce, ban gamsu ba kuma ban gane ba. Ta ce, abin da nake nufi a nan shine wani lokaci zaka ga bare shi yake sadaukar da komai da komai na rayuwarsa akan abin da yake so, amma zaka ga ɗan uwanka kuma ya kwanta rashin lafiya, wai ka kwanta rashin lafiya wadda yake buƙatar jini, amma duk cikin yan uwanka sai a rasa wadda zai iya sadaukar da kansa ya baka jini. Ka gamsu da bayani na? Amma bare zai baka. Ya murmushi ce, na gamsu, sai dai kuma ki sani ni bana daga cikin waɗancan mutanen. Ta katse shi da cewa, kash, ba nufi na ba kenan, ai ba a san maci tuwo ba aka ce sai miya ta ƙare. Dariya yayi kawai yana mata magana, sai miya ta ƙare, amma dai kin san hasashe da tsinkaye na maƙeri Yunƙurin narka ƙarfe yana yi ne ba tare da yana da tabbacin haƙansa zai cimma ruwa ba ko? Ta ce, "Ai dutsen cikin ruwa ba a san shi da buƙatar baya san rana. Don haka ka daina tunani, ka daina ma tunani akwai wani babban shamaki a soyayyar mu da kai." Ya girgiza kai cike da jin daɗin yadda ta ƙarfafa masa gwiwa, ce, "To Allah ya shige mana gaba." Ta amsa da amin. Yawwa, ya dace a sama mini kyauta ta musamman wadda zan rinka gani ina jin daɗi. Dariya ta yi ta ce masa, "Kyauta? Ka sha kurumin ka, zan maka kyauta ta bajinta mai matuƙar muhimmanci." Ya ce, "Wace irin kyauta ce haka mai muhimmanci?" Ta ce, "Ɗan mutum. Baka so na baka kyautan ɗan mutum ne?" Ya juyo ya dube ta, wani sanyin daɗi ne ya ratsa zuciyar shi tunda har tana masa maganar ɗin. Lallai kam sanyin idaniyansa ta yi magana mai daɗi. Ya ce, "To Allah ya kai mu lokacin." Bata amsa ba sai kawai hamma da ta ya ce, "Ya dai, bacci ko yunwa?" Ta ce, "Ina dai jin bacci domin jiya ban samu bacci ba." "To me ya hana ki bacci?" Ya tambayi zuciyarsa a kuntace ya yi tambaya dan yana hasashen tunanin Uncle Hamza ne ya hana ta bacci. Ta ce, "Na je wani taro ne." Ya juyo a razane dube ta ce, "Taro? Wani irin taro? Kuma a ina? Yaushe kika je?" Ta ce, "Ni ma ban sani, ban san wani irin taro ba ne, kuma ban san gurin ba, amma dai na je taro." To ni ma na shiga ruɗani ne kaina. Ya ce, "Ban gane baki san taron ba kuma baki san gurin ba." Ta ce, "Kawai dai abinda na ce, abinda na sani kenan. Abinda za ka yi kai kanka ma baka san me kai din ba, shine kawai na aikata. Kai da kanka ka san akwai abin da za ka yi baka san kai ba." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, ni dai ban aminta ba. Na fi aminta cewa kin yi mafarki ne kawai, ko ba haka ba?" Ta ce, "To me yiwuwa mafarkin ne, amma ni dai na san ban kwanta bacci ba. To ta ya za a yi na aminta mafarki ne tunda ban kwanta bacci ba?" Ya ce, "Hakan na iya faruwa ai. Wataƙila saboda gajiyar hanya ne yasa kika fita a hayyacinki har yasa bacci ya sace ki, baki san kin yi bacci ba. Cikin baccin kuma kika yi mafarki an gudanar da taro da ke. To sai dai mu yi fatan Allah ya sa taron alkhairi ne." Ya ƙarasa magana yana kallon hanya. Ya ji shiru bata tanka ba ne sai ya ɗago ya dube ta. Ya yi katari da ita, ita ma tana sharar bacci ne. A'a, mamaki ya ƙara kama shi, ya yi murmushi kawai. Ya san akwai gajiya a tare da ita. Ya ci gaba da tafiya akan titi cikin nutsuwa da ƙwarewa. Suna isa mun ƙauye ya je ya dube ta, lokacin ma bacci take. Ya ambaci sunanta, bata farka ba sai da ya kai hannu ya ɗan bugi cinyarta. Da sauri ta buɗe ido ta tsorata. Ya yi murmushi tukunne ce, "Kin sha bacci?" Sai ta kama dube-dube kamar bata yadda da kanta ba. Ta ce, "Yaya na gan mu a nan?" Ya ce, "To dama a ina zaki gan mu? Ko so kike ki tashi kawai daga bacci ki ganki a cikin gida?" Ta ɗan yi gum da bakinta. Sai, "To ki nuna mini hanyar gidan ɗin." Ta dinga nuna masa hanya, yana shiga lungu-lungu, sako-sako, ya iso ƙofar gidan Alhaji Jamilu inda ya tsaye da mota. Shuhuda ta fito, fuskan nan ba yabo ba fallasa, ta tare yaran gidan da suka fito, suka nuna mata gidan, suka nuna mata sannu da zuwa. Ta kama hannun Amira zuwa cikin gida. Isa yana ya daɗe a cikin mota bai fito ba, yana kallo ta shige cikin gida, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya auna matsanancin son da yake mata. Lokaci ɗaya kuwa haɗuwarsa da Shuhuda Ibn Kaddab a birnin Misra da yadda abin da ya faru a jiya ya sake dawo masa, abin da ya dawo ya zauna a ransa daram. Yaran nan suka dawo da salon, sun kawo masa salon barkwanci a lamuransu, abin da ya a bayyane yake a ransa ba kaɗan ba. Suna zuwa kuwa a gidansu Uncle Hamza, abin da ya faru ne ya sake dawo masa a bayyane ce, "Zan sadaukar da komai na rayuwata don ganin na kwala ka da ƙasa. Shuhuda ni ta fi dacewa da ni, ni ne na fi dacewa in zama mijinta, domin ni na sha wahalar santa tun tana cikin tsumma, tun bata mallaki kanta ba, har ya zamana cikin masu na je jajayen kunne. Ban sauya zuciyata da alƙiblata a kan santa ba." Shuhuda ta katse masa zancensa yayin da ta sunno kanta cikin motar tana murmushi ta ce, "Ka shigo mana, ka tsaya a mota." Bai ce kuma bai buɗe motar ya biyo ta a baya. Suna shiga cikin gidan, Hajiya Karimatu ta karɓe su hannu bibbiyu, tana jin daɗin yadda ta ga Shuhuda da Isa sun haɗa kansu, suka shigo mata da tsarabar da suka zo mata da shi. Alhaji Jamilu yana dawowa daga kasuwa ya tarar da baƙi. Ya ga Shuhuda ya ce, "A'a, ni kan bana maraba da zuwan nan naki tunda dai kika ki zama da mu." Shuhuda ta yi murmushi kawai. Yana son a ce Shuhuda ta dawo gurin shi da zama domin yadda ya ga Hajiya Karima na buƙatar haka, amma kuma kasancewar tun da ya aure ta bata taɓa haihuwa ba, amma da yake ita mace ce ta gari, sai ta rungumi 'ya'yan da Binta ta tafi ta bari tamkar 'ya'yanta. Hajiya Karima ta ji daɗin karen da ya nuna mata. Ai a sona kama wata martaba ce ta daban.
Isa ya karɓe zancen da cewa ai yanzu ma sai da na tursasa mata da ƙyar ta zo. Shuhuda ta yi sauri ta ce, ta kai yaya haka muka yi da kai? Ni ce fa na ce maka mu zo. Shi ma kawai ya auna mata harara cikin sigar wasa ya ce, kun ji ta ko da san kai? Alhaji Jamilu ya ce, ai na ji koma menene dai ta yi, koma ya aka yi dai, ta yi kuka ta yi kafin mu zo. Shikenan shikenan, mun ji daɗi kuma mun gode da zuwa ziyara. Ya soma nufar ɗakinsa, Hajiya Karima ta bi bayan shi. Suka ini suka koma komai a ƙauyen nan, sannan daga bisani suka yi haramar tafiya. Alhaji Jamilu ya ce, na ɗauka kwana za ku wai ko kuma sati za ku mana. Isa ya girgiza kai ya ce, dama za mu biyo ne kawai mu gaishe ku. To madalla, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Ya ɗauko kuɗi ya ba su. Shuhuda ta yi saurin cewa, baba ka bar shi, ai ga kuɗi can mun ba wa Umma ta baka, saƙo ne daga Alhaji. Ya cika da mamaki, yaushe Alhaji ya ba wa Shuhuda kuɗi? Shi bai ma san hakan ba, amma sai ya basar kawai. Shi kuwa Alhaji Jamilu sai godiya yake yi tare da cewar Allah ya ƙara girma, ai kyautata wa dattijai ma ba wani abu. Suka yi musu sallama suka tafi. Suna tafiya a mota Isa ce, in tambaye ki mana dan Allah. Ta yi shiru bata tanka masa bai ci gaba da cewa, yaushe Alhaji ya baki saƙon kuɗin da kika bayar? Shiru ta yi bata tanka masa ba, ya ɗago ya kalle ta ya ce, kina jina ina miki magana kina shiru, zaki ƙyale ne? Har yanzu bata tanka baran shi ya ɓaci, ya faka mota a gefen hanya, ya juyo gaba ɗaya ya kalle ta, fuskan nan a ɗaure ta mautam kar ma bata damu da shi ba. Ransa ya yi mugun ɓaci, cikin kakkausar murya ce mata, Shuhuda, ba magana nake miki ba ne zaki banza da ni? Ta ɗago kai ta ce, me kace ma? Ya hasala da maganar da ta yi masa ya ce, wannan wani irin salon rashin kunya ne haka Shuhuda? Ta ce, don Allah kai ka ji da ni mana Isa, me na yi maka na rashin kunya ne haka? Baki yawan game yana kallon ta cike da mamaki abin da ya fito daga bakinta. Sun bata damu da abin da ta faɗa ba, ko kuma ta ɓata masa rai ko bai ɓata masa ba. Ita bata damu da hakan ɗin ba ma kwata-kwata. Ya ce, tambayar ki fa nake, yaushe Alhaji ya bada kuɗi? Ta ce, ban sani ba, yaushe ba su kuɗi hakan ɗin? Ta murguɗa baki ta ce, to kuma lallai kenan idan har zai aike ni sai ka sani, tunda kai kaɗai ne jikansa mai yanci kenan. Ya ƙara hawa sama ya ce, ko ba ni kaɗai ba ne jikansa, ai na ga tare muka fito da ke, to ya aka yi kuma ban ga lokacin da ya baki kuɗi ba? Ta ce, idan zai bani wani abu kenan sai ka sani, ko kuma me kake nufi? Ba wai ina son shiga tsakaninki ba ne. Ba na son shiga abin da bai shafe ka ba, babu ruwanka. Ya jinjina kai yana kallon ta, ya ma kasa tofa komai. Kawai ya tada mota suka fara tafiya, kowa na hura hanci. Ƙarshen babi na 11 kenan. Yanzu za mu shiga babi na 12 a cikin littafi na 5. Babi na 10, inda za mu shiga bayani akan babi na 12, mun gama na 11. A babi na 12 kuwa za mu yi bayani ne akan ga ƙoshi ga kwanan yunwa. A gefe guda na labarinmu na littafin Mata'ul Hayat littafi na 5. Alhaji Rabi'u yana zaune a ɗakinsa, hannunsa riƙe da carbi yana lazimi. Sai sallama ya shigo, fuskansa a ɗaure. Ya zauna kan kujera yayin da Alhaji Rabi'u ya ɗago yana murmushi ya ce, ya aka yi ne mazaje? Na jiyo muryar ku kuna shigowa. Sai ɗan sake fuska kaɗan ya ce, barka da yini. Alhaji Rabi'u ya amsa masa, yawa an dawo lafiya? Ce lafiya lau. Suna gaishe ku. Ya ce muna amsawa. Ya sai gyara zama sannan ya ce, Alhaji Jamilu ya ce a maka godiyar kuɗin da ka aika masa da su ta hannun Shuhuda. Alhaji Rabi'u ya murmushi ya ce, babu komai. Ai shi magidanci komai kuɗinsa yana buƙatar taimako, bare kuma irin Alhaji Jamilu. Ni ba ni da bakin da zan masa godiya akan riƙon da ya yi wa Karimatu. Tun da ya aure ta daidai da rana ɗaya bata taɓa kawo mini ƙorafi ko ƙara ba, haka ita ma shi ma bai ka ba, kuma ban taɓa ji an ce ta je gidansu da sunan yaji ba. Yana magana yana alhinin rabuwa da Karima cikin ahalinsa. Isa ya gaza haƙuri ya ce, wai Alhaji, yaushe ka ba wa Shuhudu saƙon kuɗi ne ban sani ba, kuma me yasa baka bani ba a matsayina namiji? Alhaji Rabi'u ya dube shi cikin rashin fahimta ya ce, to yanzu dan zan ba da saƙo dole sai na bayar a gabanka ko a hannunka, ko kai kaɗai ne ɗan saƙo kenan? Jin yanda Alhaji Rabi'u ya magana ne ya sa ran shi ya ƙara hasala, bai ji daɗi ba shi ma, sai dai kuma gaskiyar Shuhuda ne, ai ba shi kaɗai ba ne jika ga Alhaji Rabi'u, to don me zai damu kansa akan an ba wa Shuhuda saƙo kenan ba shi ba? Ko da yake a wani ɓangare dole ne ransa zai so su, ai shi namiji ne, shi ya kamata, shi yake gaba da Shuhuda, zai fi kyautuwa a ce shi aka damƙa ma wani abu na saƙo ko don ta girmama shi.
A'a, duk dai ba wannan ba ma, me yasa lokacin da za a ba da saƙon ba a bayar a gabansa ba? Kuma ma me yasa ba a sanar da shi an bata saƙo ba, sai dai kawai ya ji ta ba da saƙo? Me hakan ke nufi? Muryar Alhaji Rabi'u ne ta katse masa tunanin da yake yi. Isa kenan, kada ka ce mini kana ɗaya daga cikin mutane masu ƙyashi da hassada ga 'yan uwansu. Idan ko har kana ɗaya daga cikin irin mutane masu ƙyashi, ƙyashinka ga Shuhuda to ba bai yi daidai ba. Ka daina nuna hakan. Idan ka yi la'akari, nan gaba kaɗan za ta zamo mata a gare ka. Kaga kuma wannan ba hali ne mai kyau ba, bai dace da kai ba sam. Da sauri Isa girgiza kai ya ce, ba haka ba ne Alhaji, ba ƙyashi nake akan nuna Shuhuda soyayya da kake ba, ta kasancewar ta jika a gare ka, kuma marainiya ce. Shi kuma maraya ana so a nuna masa ƙauna a sarari don gudun kada maraici ya dame shi. Alhaji Rabi'u ya ajiyar zuciya ce, ko da na ji mana, ka san zamani ne ya lalace, sai ka ga ɗan uwa na ƙyashi da ɗan uwansa akan ya samu wani ci gaba, musamman ma mata da miji. Idan ya kasance matar ta fi mijin hanyoyin samun alkhairi, sai ka ga mijin yana nuna mata tsana. Saboda haka na yi tunanin kowane ɗan adam da halayyarsa da kuma hanyar arzikinsa. Alhaji Rabi'u ya kawar da wannan zance, ya ɗora da cewa, ya maganar tafiyar ka Ibadan? Isa ya ce, tana nan, mako mai zuwa zan tafi. Alhaji Rabi'u ya ce, to sai ka kula, ka san mutuncin addininka, ka kula da addininka. Na san kai mutum ne mai ibada, saboda haka ka ci gaba da dagewa, kada ka yi abubuwan da ba su dace ba, ka ci gaba da addu'a, domin addu'a takobin mumini ce. Duk wanda ya juri yin addu'a a rayuwarsa, to wallahi ba zai taɓa taɓewa ba. Nasiha ya masa mai ratsa gaɓoɓin jiki Alhaji Rabi'u ya mu Isa. Daga bisani kuma ya sallama ya fice daga ɗaki. Kwanaki 4 Isa ya rasa kan Shuhuda, ba ta kula shi. In tana zaune a wuri a falo, da zaran ya shigo za ta tashi ta shige ƙuryar ɗaki. Shi sam bai ganin fuska ba ma, ganin babu abin fushi ne da ɓata rai waɗannan ɗan saɓanin da suka samu. A ganinsa tun da har rashin fahimta ne, kamata ya su tsaya su gyara kansu ta saurare shi, amma ta ƙi. Ta yi masa uzuri a matsayinsa na ɗan adam wanda yake da yawan ajizanci. To shi bai nuna mata ya damu da wannan hali da ta ƙirƙiro musu ba, amma ya damu da fushin nan nata na nukurkusar, yana nukurkusar masa da zuciya. Ana ya gobe zai tafi Ibadan, yana zaune a falo shi da Inna Yaduwa suna hira, wani yaro ya shigo, wai an ce ana sallama da Shuhuda. Isa da Inna Yaduwa suka dubi juna da mamaki. Isa ya ɗaga kai ya ce wa yaron, waye yake neman ta? Yaron ya ce, wai Hamza ne. Isa ya ɓata rai ya ce da Inna Yaduwa, wani malamin makarantarsu ne yake neman shigar min hanci da kudundune. Kada fa haka da muka je Katsinan nan suka haɗu, ba kaɗan ba ƙaramin tarwatsa mana farin ciki ba. Inna Yaduwa ta yi shiru bata ce komai ba, yayin da Isa ya dubi yaron ya ce, ka je ka ce ba ta nan. Yaro ya juya zai fita, tsulum sai ga Shuhuda ta fito daga ɗaki ta tsaye da yaro, ka ce masa ina zuwa. Inna Yaduwa da Isa suka sake duban juna, yaro ya fice yayin da Shuhuda ta koma ɗaki ta ɗauki gyalenta ta fito falo. Ta nufi hanyar fita, Inna Yaduwa ta ce, yanzu Shuhuda ina zaki je? Ta nake a riga an ba da ke. Shuhuda ta juyo tana kallon Inna Yaduwa, fuskar nan nata a ɗaure, ta ce, to yanzu don mutum ya zo nema na sai aka ce masa shikenan, a ce masa bana nan bayan kuma ina ciki. Waye ya gaya muku ana raba hanta da jini? Inna Yaduwa ta ce, amma tun da an riga an ba da ke, menene amfanin tsayuwa da wani? Shuhuda ta ce, shikenan. Ba zan taɓa auren mutumin da yake da tsatsauran ra'ayi ba, mutumin da komai sai ya tuhumi mutum. Isa ya langwabar da kai, ya san hakan ɗin, yanzu ma fushin da take bai sauka ba. Inna Yaduwa ta ce, ai shi zaman tare dama ya gaji haka, dole sai an yi haƙuri da juna. Ina amfanin mace ta auri mijin da baya tuhumar ta akan abubuwan da suka shafe ta? Idan har baya tuhumar ta, bai damu da ita ba, to ta yaya ne za ta samu ingantacciyar rayuwa? Bata tsaya su sake tofa komai ba, kawai ta sa kai ta fice. Inna Yaduwa da Isa suka miƙe, wai me ke faruwa ne haka? Shiru Isa ya ci gaba da wani irin yanayi, wuta ya ɗauke masa, kada fa abin da yake tunani ya zama gaske. Shuhuda ta daina son sa, tana son mutumin da bai dace da rayuwarta ba, mutumin da zai kai ta cikin tsatson da za a dinga aibata ta. Tsawon lokaci shi da Inna Yaduwa suna cikin yanayin damuwa da shiru. Daga bisani kamar wadda aka tsikara da allura ya fita ya je ya nufi ƙofa. Inna Yaduwa ta ce, ina za ka je? Ba tare da ya juyo da dubansa ba ya ce, ina zuwa. Ya fice. Tun daga nesa ya hango Shuhuda da Uncle Hamza sai faman dariya suke, alamu hakan da ke nuni suna cikin jin daɗi da farin ciki kenan. Wani abu ne mai kaifi, wato kishi, ya soki zuciyarsa. Tsayawa ya kaman ba zai ƙarisa ba, ya ci gaba da takawa har cikin inda suke cikin ƙasaita na takunsa wanda zai yi tozali da shi zai tabbatar masa nagartaccen namiji ne, domin Isa namiji ne mai kyakkyawar siga gami da cikar haiba. Cikin takun isa da gadara ya isa inda suke zaune a katafarin fararen kujerun roban nan. A gabansu akwai yalwataccen korayen ciyayi, wato grass carpet. Don haka wurin sai tashin ƙamshin ciyayi yake. Lokacin da ya isa, dukansu biyu sai suka gamtse fuska, dariyansu ta ɗauke lokaci ɗaya. Isa ya miƙe ya miƙa Uncle Hamza hannu da nufin su yi musabaha a matsayinsu na musulmai duka. Uncle Hamza bai tsallake tayin ladar da aka masa ba, ya miƙa masa hannu suka gaisa. Daga bisani ya ɗora da cewa, ba na so ka kasance cikin mazaje masu son zuciya ta hanyar yin nema a cikin nema, wadda kuma ko a musulunci na san ka san ya haramta. Uncle Hamza ya kam ce, kamar yadda ban son kai ma ka kasance cikin mutane marasa yi wa soyayyar gaskiya uzuri. Isa ce, ai babu wani uzuri ga abin da ya kasance haramun. Uncle Hamza ya ɗan yi malalacin murmushi ya ɗora da cewa, idan kuwa haka ne, zan iya ce maka ka yi mini hawan ƙawara kenan. Kaga bayan hawan ƙawara an naushe ni, kuma ake so a hana ni zub da hawaye. Cikin takaicin maganarsa Isa ya ce, ai ita zuciya mugun nama ce, idan mutum bai dace da zuciya ta ƙwarai ba sai kaga ta haɗa masa zafi biyu, wato zafi na raɗaɗin zuci da kuma na ƙasƙanci. Saboda haka za ka ga mutum yana ta abubuwan da ba su dace da shi ba, amma wanda shi yana gani wai daidai ne, amma in ya dace da zuciya ta ƙwarai kuwa za ka ga yayi abin da ya dace a gare shi. Maganganun Isa sun masa zafi. To Uncle Hamza ya buɗi baki zai mayar da martani kawai cikin sanyayen kalamai. Kafin yiwuwar haka Shuhuda ta riga shi ta hanyar cewa, ya isa yaya Isa, a matsayinka na yayana bai kamata ka riƙa mini irin wannan rashin adalci ba. Ina hira da zaɓin zuciyata wadda nake so, zaka zo kana jifarsa da gugar zana. Ai ita mace da ka ganta uzuri ake mata, musamman ma idan ya kasance na faɗa maka ba zan iya auren namijin da zai jefa rayuwata a cikin takura da damuwa ba. Don haka ka saurara mini, ka daina shiga mini rayuwata. Babban magana. Muna nan a littafin Mata'ul Hayat, labarin Shuhuda, ko in ce labarin ƙyale-ƙyalen rayuwa. Littafi na biyar, babi na ɗaya a nan ya kawo ƙarshe. Mu je zuwa a cikin littafi na biyar ɗin kuma babi na biyu. Ci gaba da labarinmu a cikin littafin Mata'ul Hayat, babi na biyu, littafi na biyar. Gaba ɗaya jijiyoyin sadarwa na ɗaukar magana na jikin Isa sai da suka tsinke suka daina ɗaukar magana. Ya daina jin maganganun Shuhuda da take amayarwa a gare shi. Ba shi da abin da zai faɗa, dole kawai ya koma cikin gida da ƙunar zuciya. Bayan tafiyan Isa daga gurin, Uncle Hamza ya ɗaga kai ya dubi Shuhuda ya ce, yayan nan naki na da tsananin kishi, wanda kuma kishin nan bai dace da shi ba, domin ke budurwa ce. Idan kuma budurwa tana gidansu ba aure ta yi ba, to ƙoƙarin da za ka yi kawai ka samu ka cusa soyayyarka a gare ta ne. Wannan shine babban kishi da za ka yi mai amfani. Idan kuma ka samu nasarar aurenta, to a lokacin za ka fara nuna kishinka ta hanyar wadata ta da abin da take buƙata wadda yake haƙƙi a gare ka, ka yarda da ita, ko don gudun zargi kada a samu matsala ko da da wani ɗan uwanta ka ganta. Shuhuda ta jinjina kai, hiran da bata kai ƙarshe ba kenan. Cikin rashin jin daɗi suka rabu, suka yi sallama ta koma gida. Inna Yaduwa ta watsa mata wani mugun kallo yayin da Isa yake zaune kansa na sunkuye ga baki ɗaya ba shi da sukuni. Shuhuda ta ce, kin ga na sha faɗa miki bana son hararan nan, idan kina mini harara wata rana ƙwayar idanunki zai faɗo ƙasa. Haka kawai Inna Yaduwa, haka kawai sai a takura wa rayuwar mutum. In bacin tausayi da nake yi muku da kuma shakuwa da yake tsakanin mu ko, wallahi da tuntuni na ƙaddamar ma mutum. Amma sai a bi a takura wa mutum a hana shi rawar gaban hantsi, to ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Ba zan juri wannan matsin ba, dan ba za a yi da ni ba, ba za a yi wannan gamin gambizar da ni ba. Inna Yaduwa bata tanka mata ba. Shuhuda ta shige ɗaki. Isa ya miƙe a tsaye da kusa da Inna Yaduwa, murya a raunane ce, Inna ki taimaki rayuwata. Shuhuda ita ce zaɓina, matuƙar na rasa ta to haƙiƙa zan rasa wani ɓangare na farin ciki na. Ina matuƙar son Shuhuda inna. Inna ta ce, ita ce burina, ki taimaka mini kar da na rasa ta. Yanayinsa gaba ɗaya ya sauya zuwa yanayin tausayi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin matsanancin damuwa, kuma kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci son da yake wa Shuhuda, wanda dama shi kuwa so ne na gaskiya baya ɓoyuwa cikin farin ciki ko akasin haka. So na gaskiya ba zai taɓa ɓoye kansa ba. Allah sarki. Isa kam yana son Shuhuda har cikin kalbinsa, ta zame masa nurul kalbi, ta zame masa tauraruwa mai haske da ƙyalli, ta zame masa mahaɗin rayuwarsa. Idan kuwa ya rasa soyayyarta to tabbas ba ƙaramin rashi yayi ba.
Cikin tausayawa Inna Yaduwa ta ce, Isa kenan, shawara da zan baka shine ka yi haƙuri ka nemi wata kawai ka ƙyale Shuhuda. Tartar ƙwalla suka ci gaba da zubo masa. Cikin sanyin jiki ya girgiza kai ya ce, ba zan iya ba Inna, ba zan iya rabuwa da Shuhuda ba, idan kuma har zan iya rabuwa da ita to haƙiƙa ba ta doron ƙasa ne. Tausayinsa ya ƙara kama Inna ta ce, ba ka lura ne da abin da nake so ka lura game da yarinyar nan. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa wadda yasa nake tababa a kanta. Eh, haka yake, ai ni mahaukaciya ce, ba sai kin sake maimaitawa ba. Muryar Shahuda suka tsinkayo tsagal daga bakin ƙofa, duka biyu suka mai da kallon su gare ta. Fiskan nan a ɗaure, babu ko alamun fara'a, tamkar bata taɓa fara'a ba. Idanunta sun kaɗa sun yi jajir kaman zangauta. Babu wanda ya tanka mata daga cikinsu. Ta ci gaba da cewa, wallahi ku yi hankali da ni a cikin gidan nan. Ina fa nuna muku, ina nuna muku ni mai tausayin ku ce, amma kun kasa fahimta ta. Wallahi duk ranar da na cire imani na akan ku za ku sha mamaki na. Allah za ku sha mamaki na, ina tausaya muku. Ba kaɗan ba, dukkaninsu sun cika da mamaki ba kaɗan ba. Kakkausan kalamanta ne suka yi tsauri, Isa ya kasa jurewa ya miƙe tare da daka mata tsawa, dan ubanki wai waye sa'anki ne a cikin mun nan? Da zaki zo kina mana faɗa kamar wasu ƙananan yara ko ƙannenki, kina faɗan kalamai, ko kin ga kawai ana ƙyale ki shine zaki juya mutane. To bara ki ji in gaya miki, dan na ce ina son ki ba hakan yana nufin ba zan hukunta ki ba ne. Ta fashe da wata mahaukaciyar dariya, Allah ko? To ai ga fili ga mai doki, idan har ka isa ka sa hannu ka buge ni, idan kuma ka kasa to baka haifu ba. Ko duka ai bata ƙarisa ba, ya yunkura ya kai mata duka da sauri. Inna Yaduwa ta shiga tsakanin su ta tare shi. Kada ka dake ta, ka ƙyale ta da halinta. Ta juya gun Shuhuda ta ce, shikenan, kin ji daɗi a rayuwa, baki ji daɗin halinki ba wallahi. A ce wai baki ganin mutuncin kowa a idanunki. Rashin kunya da fitsara ki su kika sa a gaba ko to ba abin yi ba ne. Kai tsaye Shuhuda ta ce, ai gadon gidanmu ne hakan. Na Yaduwa ta ce, ƙarya kike wallahi munafuka. Duk gidan nan babu fitsararre amma ke to saurara malama ya isa. Kuma fitsara da rashin kunya yanzu na soma shi a gidan nan. Isa ransa ya ƙara ɓaci, gashi Inna Yaduwa tana riƙe da shi ta hana shi dukan Shuhuda. Ya fice daga falon, Shuhuda ta shige ɗaki. Idan har kuna so ku samu nutsuwa ku ƙyale ni, idan kuma ku masu zuciya ne kar wani ya ƙara mini magana ko kula ni a cikin gidan nan. Babu wadda zan yi wa magana bare kuma har na hana shi abin da yake so, to ni ma ba wadda ya sai hana ni abin da nake so. Na Yaduwa ta ce da ita, to ai mu ba kafirai ba ne in ke kafira ce, bare kuma mu da muka zama musulmai ba masu zuciyan kafirai ba. Ke dai da kika ji da shi in kin ga zaki iya sai ki ci gaba da yi. Ina mai tunatar da ke cewar in gaba da ɗan uwanka musulmi haramun ce a addini, bare kuma wanda ya kasance ɗan uwanka tsazanka. Shuhuda ta murguɗa baki ta yi gaba ta ce, to sai ki, ni dai na tafi, na fi ƙarfin duk wani mai hankali a gidan nan. Ta ƙarishe magananta ta yi cikin ɗaki. Inna Yaduwa ta bi ta da kallo ta girgiza kai. Halin Shuhuda yana ba ta mamaki ba kaɗan kaɗan ba. Wani lokaci tana danganta ta da rashin hankali, wani lokaci ta danganta ta da ba mutum ba ce aljana ce. Wannan kenan. Ƙarshen babi na 12 kenan cikin littafi na biyar. Muna nan a babi na biyu. Yanzu kuma za mu shiga babi na 13 a cikin littafi na biyar, babi na biyu, murɗiya. Babi na 13 zai bayani ne akan murɗiya. Isa ya shirya ya tafi Ibadan cike da takaici abin da Shuhuda ta yi masa. A lokacin da zai tafi kuwa ko fitowa daga ɗaki ba ta yi ba bare su yi sallama, shi ma bai damu da haka ba don ta gama kai shi bango. Kiris ya rage ya fashe don haushi da takaici. Mamaki ne yake wai yarinya ƙarama kamar Shuhuda ta iya wannan fitsara da cin fuska. Ba dan Inna Yaduwa tana masa togaciya ba da lallai zai naɗa mata shegen duka, in ya so gobe za ta kiyaye harshenta. Shi a yanzu abin da ya fi tsaya masa a rai ma soyayyarsa ya fi damunsa, amma a halin da suke ciki na mummunan halin da ta tsira yana damunsa. Ya sauka a garin Ibadan cikin rashin walwalar zuciya. Dama komai ya kammala na muhallinsa, makullin ofis ɗinsa, komai. Don haka kai tsaye gidan da aka bashi ya nufa, unguwar Shasha, a layin da yake gidaje ne da yake jere masu kyau da ƙayatarwa. Unguwar Shasha unguwa ne mai kyau, ba wani abu gwanin ban sha'awa. Haka gidajen masu kenan, duk wani abu na jin daɗin rayuwa akwai.
Idan akwai abin da zaka nema ka rasa a cikin gidan, to ba zai wuce abin da zaka ci ba. Wannan kuma haƙƙi ne na duk wanda zai zauna a gidan ya nemo abin da yake buƙata, kasancewar gidaje ne da masana'antu suke ginawa. Kowace masana'anta idan ta ɗauki ma'aikaci, to za ta ba shi gidan da zai zauna. To shi Isa tun kafin zuwansa ma'aikatar ta ɗauke shi tuntuni an gama tanadar masa komai, har kayan abinci ma, musamman da suke da tabbacin yadda ya samu karatu ba a ƙasar ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya tarar da ma'aikatan da aka sanar da shi suna jiransa, ma'ana waɗanda za su yi masa hidima, wanki da sauran wasu abubuwa, dafuwar abinci da sauransu. Duk da dai ba su san tsarinsa ba, babu sarari, sai kawai taswirar da suka sani a hoto, amma suna ganinsa suka gane shi. Gaba ɗaya suka miƙe tsaye da girmamawa, gaisuwa suka yi tare da karɓan kayan, suka masa jagora aka kai masa ruwan wanka banɗaki. Yana fitowa daga bedroom ya tarar da duk abin da yake buƙata na jin daɗin rayuwa. Sai dai kuma kash, baya jin daɗi, hasali ma jin kansa yake yi, ba shi da wani kuzari. Washe gari ya soma fita gun aiki a ofishinsa. Ya yi kyau ba kaɗan ba, yana matuƙar dacewa. Kwanaki 2 da ya fara aikinsa a ofis, a ranar na uku ne ya taso da daddare da misalin ƙarfe 8 na dare. Yana tsaye a barandan gidansa, yana sanye da kayansa jeans jajaye, don yana abin nan ya gama sallar isha kenan, ya yi shirin kwanciya bacci domin yana da tabbacin ba zai yi wani abu ba. Zai yi haka ne domin ya san babu abin da zai kuma yi, babu abin da zai zuwa masa a matsayinsa na baƙo, ba wai wani abu ne da ya saba da shi ba. Kamar an ce ya ɗaga kansa, yana ɗaga kansa kawai ya hango wani abu, kyakkyawan fuskan da ba zai taɓa mantawa da ita ba, ta fito daga mota tana ƙoƙarin buɗe wani gida da yake cikin jerin gidajen da yake layin nasu. Gabansa wani irin bugawa dam dam, gabansa yanke ya faɗi. Shuhuda Ibn Kaddab ya faɗi haka a sarari cikin tsananin mamaki yadda aka fara a haka ya ganta a nan ma. Lallai wannan yarinyar shu'uma ce ta gaske, ba dan ya ganta a Misira ko kuma ya ganta a Katsina ba. A'a, a'a, ta zo masa a baƙuwar fuska da ta san ƙanwarsa ba tare da ita ƙanwar nasa ta santa ba. Ya ganta a Misira a matsayin haka, ya ganta a Katsina a matsayin ƙanwarsa. To lallai ya ganta a Katsina ta nuna bata taɓa saninsa ba. Yanzu kuma aiki ya kawo shi Ibadan, ta biyo shi, dama 'yar Ibadan ce. Wani buri ne gare ta game da shi? Abinda bai sani ba kenan, amma mamaki ya hana shi. Yana ta hauhawa a zuciyar shi kafin ya yi wani yunƙuri ta shige cikin gida. Zuciyar shi tana ayyana masa ya bi ta domin zuwa gida ya je ya mata jerin gwanon tambayoyin da suke masa yawo a ruhi, amma sai ya fasa wannan yunƙurin nashi sakamakon tunowa da ya a hakan da yake son yi haramun ne, ka shigar wa mutum gida ba da izininsa ba. Wannan ma wata tambaya ne ta sake zuwa masa, ta daɗe a gidan tana zaune ne ko kuwa nan wasu ‘'yan uwanta ne? Idan kuma gidan wasu ‘'yan uwanta ne, to ai makullin da ya ga ta sa ta buɗe hakan na nuni kenan babu kowa a gidan, ita ce dai yanzu sa buɗe ta shiga. Tabbas haka ne, sai dai kuwa idan masu gidan ne suka tashi suka yi da tsaurin ido suka rufe koma wane ne, to shikenan. Idan kuma zai shiga zai yi amfani da makulli kenan. Wannan tsari ne na wasu mutane da suke ƙasashen Turai, amma mu a nan Najeriya ba mu san da haka ba, a ce kawai ga makulli za ka shiga. Tsayuwar wata baƙar mota ƙirar kamfanin Honda da ya gani a ƙofar gidan su Shuhuda Ibn Khattab ne ya ɗauki hankalinsa. Wani balarabe ne kuma matashi ya gani ya fito daga motar sanye da kayan Pakistan a jikinsa. Fuskan nan nasa da ƙaramin tabarau, Isa ya kalle shi kamar balarabe. Ya sa makulli shi ma ya buɗe gidan ya shiga. Hakan ne ya tabbatar masa da duk wanda zai shiga gidan sai ya yi amfani da makulli kenan. To shi wannan matashin balaraben waye shi da ya shiga gidan? Babu amsa, gumi ne ya gama jiƙa shi sharkaf. Duk wata nutsuwansa da yake nema da yake jikin shi ya nema ya rasa, babu. Ƙanwarsa Shuhuda ne ta tabbatar masa da cewa Shuhuda Ibn Khattab ‘'yar asalin jihar Katsina ce. To menene? Kuma mazauniyar jihar Katsina ce wadda ta yi karatun sakandare ɗinta a jihar Kano. To wai ma wani sanadi ne ya kawo ta birnin Ibadan? Gashi baya shiri da ƙanwarsa bare ya tuntuɓe ta, shin ko dama Shuhuda Ibn Khattab ta taɓa zuwa Ibadan ne ko kuma dama a can take? Komawa cikin gida ya zauna a gefen gadonsa yana tunanin abin, shin ko dai ba Shuhuda Ibn Khattab ba ce ya gani yanzu? To ta ma za a yi a ce ba ita ba ce? Lallai kam babu ko ta ba ita ce.
Juyawa kawai ya ɗauko wayarsa da yake kan gefen gadonsa. Wata zuciyar ta shawarce shi ya kira Shuhuda ya mata tambayoyinsa. Ya lalubi lambar Inna Yado sai ya fasa sakamakon wani ƙunci da ya mamaye masa zuciyarsa. Abinda ta masa akan Hamza ne yake masa ciwo. Wai har tana son bare akan shi na gida. Ƙarar wayarsa, wai ƙarar ƙwanƙwasa ƙofarsa da ya ji ne ya ce waye ne? Daga bakin ƙofa aka ce Bekam ne, ɗaya daga cikin masu yi masa hidima kenan. Ni ne yallaɓai, cikin harshen Turanci yake magana. Isa ba shi umarnin ya shigo. Yallaɓai, an kawo wuta. Yallaɓai, dama an kawo wuta, za mu sauya layi ne. To ba matsala, Isa mayar masa da amsa. Bekam ya fice daga ɗakin. Isa mai da kai ya kwanta. Tunani ma aka rufe babinsa kawai, amma damuwa da ruɗani ne suka ƙaura daga zuciyarsa. Da ya ga abin zai tarnaƙe masa zuciyarsa ya haddasa masa matsala, sai ya jawo wani littafi Lovesick ya soma karantawa. Washe gari da misalin ƙarfe 8:40 na safe ya tafi gun aiki, bai dawo ba sai da yamma. Yau ma a barandar ya tsaya har lokacin magariba ya, inda akwai masallaci a layin, sai da ya fita ya jam'i. Ana idar da sallah bai shiga gida ba, a harabar wurin ya tsaya yana kallon motar ta ta tsaya. Shuhuda Ibn Kaddaf ta fito, yau dai sanye take da wani irin material mai ruwan sararin samaniya, wato sky blue sky color, saɓanin jiya kuma da take sanye da leshi. Tana fitowa daga motar za ta bar gurin kenan, jinginuwa ta jinginu da motar tana dube-dube tamkar mai neman wani abu. Zuciyarsa ne ta bayyana masa ya isa gare ta kawai. Yana yunƙurawa da nufin haka sai kawai ya ga ta raɓo jikinta daga motar ta soma taku ta nufo gidan da ta shiga jiya. Fasa zuwa gurin ta yayi kawai domin yana da tabbacin kafin ya zagaya ya fita tuni ta daɗe da shigewa gidan. Har watsin minti 23 da shigar ta gidan bai ga matashin balarabin nan ba kamar yadda ya faru jiya. Kamar walƙiya ya hango ta ta fito daga cikin gidan, gurinsa ta nufo. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san a ruɗe take, ba ta cikin nutsuwarta. Da ta ƙariso dab da ɓangaren shi barandar, maimakon ta zagayo ta gate ta shigo gidan, sai ta tsaya nesa. Muryarta ta ɗaga da sauti mai ƙarfi ta ce, "Don Allah ya Isa, ka zo ka taimaka min, mijina ba shi da lafiya, ba zan iya tuƙi ba, ka taimaka mini." Tana magana ne cikin raunanniyar murya, ƙwalla ne ta cika mata idanunta, maganarta ne ta ƙara hargitsa masa tunani. Tabbas wannan ita ce Shuhuda Ibn Kaddab. To idan dai in har ita ce, ta ya aka yi ta san sunansa kai tsaye haka? Abin tambayar dai a nan shine, dama tana da aure ne? Babu mamaki hakan ne dalilin tafiyarta. Tafiya ne ya kama ta da mijinta zuwa birnin Misira, asalinta 'yar Katsina ce. To zaman aure ne ya kawo ta Ibadan kenan ko kuma menene? A haɗuwarsu da a Katsina dai ta nuna san ba ta san shi ba. To yanzu kuma ya aka yi ta zo ta ambaci sunan shi take neman taimako? To menene ya kawo ta Ibadan? A haɗuwarsu a Katsina ta nuna bata san shi ba, yanzu kuma kai tsaye ta kira shi. A matsayinsa na musulmi wanda yake so ya kasance mai ƙarfin imani da tausayawa a halin da ɗan uwansa musulmi yake ciki, sai ji zuciyar shi ta karye, amma kuma yana kwaɗayin samun wannan gwaggwaɓar lada. Kawai sai ya zagaya kawai ya bi bayan ta, ya je ta kafafun nan tamkar wadda za ta tashi sama take sauri za ta tura kai gidan, shi ma ya bi bayanta. Yana kwance a falo magashiyan Isa ya ƙare sagunsa da sauri ya taɓa jikinsa. Subhanallah. Ya ɗago ya dube ta ya ce, "Tun yaushe ne ba shi da lafiya?" Cikin yanayi na rashin sukuni ta ce, "Yanzu ne na dawo na tarar da shi a haka, amma lafiya lau na bar shi. Na dawo daga gun aiki." "To bari na ɗauko mota." Ta katse shi tana miƙa masa makulli. "Ga tawa, mu je kawai da ita." Ya kama suka fita harabar gidan. Ta yi sauri ta buɗe gidan ta baya. Tana tafiya yana tafiya da mara lafiya, sannan suka zagaya. Ya shigar da shi gidan baya, ya zagaya mazaunin direba ya shiga, ita kuma tana wurin baya tare da mijin. Ba a bata lokaci ba kawai suka isa asibiti aka karɓe shi. Wani ɗaki na musamman aka ba wa mara lafiya, su kuma aka bar su a bakin ƙofa. Isa na zaune akan kujera yayin da ita kuma take ta zarya daga bakin ƙofa zuwa can wani gefe inda yake a falon da suke. Tana taku tana buga hannunta cikin ɗaya. Kallonta kawai yake tare da nazari domin tantance da gaske ita ɗin ce ko kuma kama ce kawai. Amma fa iya duba da nazarin da zai, bai ga alama wani abin da ya bambanta ta da shuhudan da ya haɗu da ita a Misira ba, kuma bai ga abin da ya bambanta ta da shuhudan da ya haɗu da ita a Katsina ba. Har yanzu zuciyarsa ta kasa samun nutsuwa a cikin wannan lamari. Idan ya kamo wannan zaren, kafin ya kai ga tufke shi sai ya ga zaren ya kubuce ya gudu. Zai sake kamo wani, shi ɗin ma babu nasara zai gudu.
Sun yi shiru dukansu na tsawon lokaci, babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa. Can Isa ya ɗago ya sake duban ta ya ce, ya kamata fa ki zauna, insha Allahu zai samu sauƙi. Ta juyo a kaikaice ta ce masa, ina matuƙar son mijina, ina marmarin zama da shi, kada ya mutu, idan ya mutu na rasa shi, ban ma san wani namiji ne zan rayu da shi ba. Wayyo Allah na, wayyo Allah, ya Abubakar, yaya Abubakar, kada ka tafi ka bar ni da maraici, ka san kai ne nurul kalbi, nurul kalbi nawa, kai ne kaɗai wadda nake jin sanyi a kalbina idan na kalle ka. Idanunta suka soma zub da hawaye, sai ya ji tausayinta, zuciyar shi ta karye, ya soma rarrashinta da sanyayen kalamai masu kwantar da hankali. A hankali ta nemi guri a gefen shi ta zauna, ya ba ta hankicif ta goge hawayenta. Murya a raunane ta soma cewa, a rayuwa idan mutum ya dace da masoyi na haƙiƙa wadda zai iya sadaukar da rayuwarsa domin samar masa da farin ciki, to lallai kam ba shi da wani tawaya akan komai, kuma ya dace da masoyi. Ai ka gani, ka gama samun komai kenan. Irin su yaya Abubakar ibn Khattab suna da matuƙar karamci a duniya, domin duk macen da ta yi sa'ar samun miji kamar sa, to lallai ta gode wa Allah, domin ba ƙaramin rabo ta yi ba. Isa ya tuno da sunayen da ta faɗa masa na gidansu a Misira, wadda shuhudan Misira ta lissafo masa, inda ta lissafo masa sunayen mutane a can Misira. Daga cikin lissafin nan kuma, cikin sunaye uku da ta yi, mahaifinsu ne ta kira. Ita kanta shuhudan, yayanta Abubakar, sai kuma ƙaninta Yusuf, sai kuma dukkansu suna laƙabi da Ibn Khattab, dukansu yayuntan ɗin. To yanzu wannan suna da wannan shuhudan ta kira, ta ce sunan mijinta ne Abubakar Ibn Khattab. Kenan ba ita ce shuhudan da suka haɗu a Misira ba, kuma ba ita ce shuhudan da suka haɗu a Katsina ba. To in dai ba ita ba ce, to ya kenan? Tunda a bayyane ne, ai babu aya ko hadisi da suka halarta, babu aya ko hadisi da ya halatta auren jini ɗaya. To menene yake suke nufi? Ta katse masa tunani ne ta hanyar da ta ce, akwai wadda nake zargi da ciwon mijina. Babban magana. Ta miƙe zubur kamar wadda aka tsikara da allura, ta ce, tabbas na gano sanadiyar rashin lafiyar mijina. Ta ɗaga yatsanta sama tamkar za ta yi nuni da wadda take nufi. Shi dai tsira mata ido kawai yayi, domin yana cikin murɗaɗɗen ruɗaɗɗen al'amari ne, yana sauraron maganganun da suke fitowa daga bakinta. Shuhuda Sagir Rabi'u, ita ce kenan? Ita ce ta bakunce mu a ofis, ita ce ta ba wa mijina lemo ya sha. Da farko bai karɓa ba, da na matsa masa ya karɓa. Bai kamata a matsayinta na baƙuwarsa ya ƙi karɓa ta yin da ta masa ba. Lallai kam. To ina tunani lokacin da ya dawo gida ya sha lemon shine ya haddasa masa rashin lafiya, wataƙila wani mugun abu ta sa masa. Tun lokacin da ta ambaci cikakken sunan ƙanwarsa ya miƙe tsaye cikin ruɗani, musamman da ya ji ƙarshen maganar ta. Yaushe Shahuda ƙanwarsa ta zo Ibadan? Me ya alaƙarta da garin Ibadan? Me ya alaƙarta da wannan Shahuda? Me ta kawo ta bashi? Ba zato ba tsammani kuma ba ta da alaƙa da birnin Ibadan. To menene maganganun wannan Shahudan suke nufi? Sharri ta yi wa ƙanwarsa? Kuma sharri ta yi wa ƙawarta aminiyarta, ko kuma dai rainin hankali da suka saba masa ne za ta yi masa domin ta ƙara dulmiyar da shi cikin ruɗani? Idan kuwa haka ne bata masa adalci ba, to zoliya ne kenan ko kuma menene, ko kuma so take ta yi wa ƙanwarsa sharri? Ai to wannan abin da take ba na wasa bane. Ba tare da ta damu da shi ba ta ci gaba da maganarta. Dama tun da na ga ƙwayar idanunta nake zargin wani abu, na ɗauka ko irin kishin nan ne kawai namu na mata yasa na yi zargin wani abu. Ashe kuwa akwai wata ƙullalliya da ta ƙullo mana. Isa ne ya tsinkaye, ya tsinci kansa cikin wani irin ruɗani da babbar murɗaɗɗen al'amari. Jin tana tabbatar da zarginta akan Shuhuda ƙanwarsa, to amma sai kawai ya matse ya ɓoye damuwarsa ya ce, to ki yi haƙuri, kada zuciya ta sa ki yi hasashe mara kyau, gudun kada ki sa rayuwarki cikin ruɗu da ruɗani. Wani murmushin takaici ta yi masa, sannan ta ce, kai dai mu yi sha'ani. Maye maye yana cin ɗan sama, amma mutum, mutum. Ta sake maimaitawa cikin jinjinawa ta ce, lallai mutum mugun ice kenan. Mutum ɗan masara, kana goyonsa yana fidda gemu, kana kallonsa sumui-sumui, amma mugun nufinsa ya wuce misali. Shi yasa tuntuni na tsani mutumin da zan dinga kallonsa kamar salihi. Na fi so kawai na ga mutum ya zo min a matsayinsa na ɗan iskansa, sai na fi aminta da nutsuwarsa. Amma idan ya nuna min salihi ne, to lallai na fi zarginsa. Sai su nuna maka su na gari ne, su na Allah ne, suna wani sunnar da kai tamkar menene, amma ƙatin mugaye ne.
Wannan dalili yasa nake ce muku nan na kawo ƙarshen wannan babi a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na biyar, ƙarshen babi na biyu. Sai mu je zuwa a babi na biyar, babi na uku cikin littafi na biyar domin jin yadda za ta kasance. Wannan takaitacce kenan. Daga haka dukansu suka yi shiru, suna tunanin hanyar da zai bi domin ya fita daga waɗannan abubuwa da suke cinsa ya samu amsa, amma yana tunanin haƙƙin aure. Bai kamata ya tsaya da matar aure wadda ba muharramarsa ba. Bai san yadda aka yi ba, ya kasa haƙuri, yana ta tunani. Yawwa, dan Allah, a ina kika san sunana ne? Na ji lokacin da kika zo neman taimako kin ambaci sunana. Ta dube shi fuskanta nan da yalwataccen wani irin yanayi. Ba mamaki, ai duk mutumin da yake cikin wannan unguwan ina sanin sunan shi, musamman ma wadda yake layi ɗaya da mijina. Mijina yana sanar da ni wanzuwar komai game da sunansa duk wanda ya zo. Don haka ne nake kiran kowa yaya, saboda na tabbatar kowa ya girme ni a duk wannan layi ɗin. Shi yasa ka ga na kira ka da yaya. To amma ya aka kika san sunana? Nan ma ta yi masa bayani. Bai gamsu da amsar da ta bashi ba. Ya buɗe baki zai magana kenan likita ya fito da sauri. Ta matsa inda likita yake, ta ce, "Likita, ya mutu ko? Ta kashe min miji." Ta soma kuka. Likita ya ce, "Saurara madam, bai mutu ba, yana da ransa." Isa ya matso kusa da likitan sannan ya ce, "Ok, muna iya ganin sa yanzu?" Likita ya girgiza kai ya ce, "Bacci yake, ba za ku iya ganin sa ba. In kuma za ku shiga babu hayaniya za ku gansa, saboda yana buƙatar hutu, ciwon ciki ne yake damunsa." Isa ya kaɗa kai tare da sauraron maganganun likita. Tuni ta shige ɗakin. Likita ya wuce yayin da Isa ma ya shige ɗaki yana mamakin wannan murɗiya. To ta yaya ne al'amarin zai warwaro a gare shi? Hanya mai sauƙi? Kai, babu wani hanya mai sauƙi a nan. Idan ka danganta shuhudan Misira da shuhudan Katsina da kuma wannan shuhuda na Ibadan tare da shuhuda ƙanwarsa, in ka danganta labarurruka da shuhuda shuhudan duka, za ka gani suna da alaƙa da juna. Zuciyarsa ne ta kusa ayyana masa. To da sauri ya ciro wayarsa ya lalubi lambar Inna Yaɗuwa ya kira. Ta yi ƙara sau biyu, a na uku ta ɗauka. Shuhuda ce ta ɗauka. Bata bari ya yi magana ba ma ta soma magana cikin wani irin yanayi. "Haba yaya Isa, shikenan haka rayuwa take? Haka zumunci ya ce? Shikenan zumunci sai ya yi wuya?" Mamaki ya kama shi ya kasa magana. Ta ci gaba da cewar, "Na yi tsammani ko babu wani abu tsakaninmu, tun da dai akwai jini wanda ya danganci na jini, ko babu soyayya, ainihin yar uwarka ce. Yana da kyau ka dinga kira na mu ringa gaisawa. Amma saboda Allah shine tun da ka tafi babu wani abu. Yanzu ma dan ba dan wayar inna da yake hannuna ba, na tabbata da ba za ka ce a bani waya mu gaisa ba." Tana ta magana cikin kasalalliyar murya ya ce, "Kuna lafiya?" Ta ce, "Lafiya kalau. Ya birnin Ibadan? Don Allah ya Isa, me da me me da me a garin Ibadan wadda babu a Kano? Akwai sanyi? Akwai wuta? Matan farare ne? Wai kana cikin ƙoshin lafiya? Wai ma ya garin Ibadan yake? Akwai cunkoso kamar garin Kano?" Ya katse ta ta hanyar cewa, "Ya isa haka, ina Inna Yaɗuwa?" Murya a raunane kamar wadda za ta yi kuka ta ce, "Ka yi haƙuri mana ya Isa, ni ma ban san zan takura maka har na ɓata maka rai ba, ka yi haƙuri don Allah. Inna Yaɗuwa ta fita unguwa, ni ma Shuhuda Ibn Kaddab ce ta kawo mini ziyara daga Katsina, shine kuma na ban bi inna unguwa ba, shi yasa ni kuma ban na manta ban bata wayar ɗin ba, amma yanzu Shuhudan ta tafi." Kamar zai tuhume ta akan abin da yake son tuhumarta, amma jin abin da ta faɗa ne sai ya kasa magana, ya kashe wayan shi kawai. Ya zauna yana ta tunani, wani tunani ne ya ɗarsu a zuciyarsa. Wai baƙuwa ta yi, kuma Shuhuda Ibn Kaddab ita ce ta kawo mata ziyara daga Katsina. To kenan wannan Shuhuda da take gabansa daban ce? Ta kasance wannan Shuhudan ita ce ta Ibadan? Lokacin da ya je Senegal, yana waya da ƙanwarsa Shuhuda, inda yake tunanin abubuwa da dama a wayar ne Inna Yaɗuwa. Da ya dawo ya buƙaci ya saya mata waya, kuma ta ce ba za ta iya riƙe waya ba. Ta kawo masa ƙabli da ba'adi, wai hannunta baya riƙe waya. To yanzu da wani hannu ta riƙe wayan take amfani da shi suka yi magana? Da can dai da wani hannu ma suke waya tukun har suke gaisawa? Gaba ɗaya sai ya ƙara shiga ruɗani ba kaɗan ba, suna neman tayar masa da hankali. Fita a sha'aninsu kawai zai yi domin ya fita a wannan murɗaɗɗiya sarƙaƙƙiyar labari da suka saka shi. Sai dai zuciyar shi ta kasa yarda da yunƙurin nan. Allah ya jarabce shi da son wannan abu mai tsauri, wato kenan kinayar mata. Abin da ya fi bashi mamaki kasancewar shi a cikinsu, su yara ƙanana ne, amma sai juya shi suke yi a baibai kamar waina a tanda. Ya ɗokantu ya san Yadda za a yi ya zo ƙarshen wannan labarin ɗin, yadda za a warware a watsake, hankalinsa ya dawo jikinsa. Mu je zuwa a babi na ƙarshe, babi na uku cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na biyar. Kwanaki 4 tsakani tun bayan lokacin da ya waya da ita, rabuwar Isa da wadda yake ganin Shuhuda Ibn Kaddab a birnin Ibadan bai sake sa ta a idanunsa ba tsawon kwanaki 4, sakamakon aiki da ya rufe masa ƙofa. Ba shi da wani sukuni, idan ya je fita da safe baya dawowa gida sai bayan sallar isha. Lokacin da zai dawo a gaje yake, don haka a daddafe yake samu ya sallar isha a jam'i, ya shige gida ya yi wanka ya kwanta bacci. Yau ma dai ya kasance ranar Lahadi ne, baya zuwa aiki. Tun asuba ya yi sallah, yana koma bai koma bai yi wani abu ba, bacci ya koma, sai 11 ya farka. Kafin ya fito, Bekam ya gama haɗa masa abin karin kumallo. Yana gama karin kumallo ya fito barandarsa ya tsaya, sanye yake da ƙananan kaya cikin blue jeans ɗinsa, inda ya kasance da red t-shirt wadda yana ya yi kyau, wadda aka yi rubutu a gaban rigan "Only for you". Rashin sukunin da yake ciki ne ya sa shi ya ɗan rame, amma ramar ɗin sai ta ƙara masa kyau, gashi kyakkyawan gaske. Yana tsaye a wannan gurin, tunanin abubuwan da suka faru ne ya dinga dawo masa a rai, wato tunani ma lokaci yake samu. Hakika ba don aiki da ya masa yawa ba, da ba yadda za a yi har ya kasance. Damuwan da ya masa wannan, Allah ne kaɗai ya san yadda zai warware masa. Yayi Allah ya yawa da ita. Amma yanzu a ɗan takaitaccen lokacin da ya samu na hutuna har ya fara tunani. Sai dai bai yi nisa a tunani ba ya hango Abubakar ya fito da jakunkuna yana zubawa a mota. Mamaki ya kama Isa, lafiya? Tambayar kansa ya kafin ya samu amsa ya ga Shuhuda ita ma ta fito da wasu kaya, sannan tana share kwalla da hannunta. Hakan ne ya dinga tabbatar masa da lallai ba lafiya ba, akwai wani muhimmin al'amari tare da su. Da farko ya so ya share, amma zuciyar shi ta ki amincewa. Makoci ba wasa ba, haƙƙin da yake kan makoci ba ƙarami ba ne. Shi kuma mutum mutum ne da ya san darajar makwabcinsa. Idan ya ƙyale suka tafi to bai san damuwarsu ba, bai yi wa kanshi adalci ba, abin zai dame shi, wataƙila ma zai iya musu taimako. Cikin ƙarfin gwiwa ya soma takawa domin ya je inda suke. Daga nesa kaɗan ya tsaya saboda Shuhuda na kusa da mijinta. Ya so ya san ko yaya ne mijin nan nata ba zai ji daɗi idan ya kusantu inda take ba. Ya ɗan ɗaga murya ce, "Malam Abubakar, lafiya dai na ga kana loda kaya a mota kamar za ku yi doguwar tafiya?" Abubakar na kallon sai ya ce, "A'a Haji Isa, ƙariso mana, ka tsaya daga can gefe." Cikin ƙarfi ƙarfaffan takun sai ƙariso gurin yana maimaita tambayarsa. Abubakar ya ce masa, "Gida za mu tafi." "Gida kuma? Ina kenan?" "Kaduna za mu koma, ka san mu 'yan Kaduna ne. Wata yarinya ce ta yaudare ni, ta zo min da bakunta, shine ta zuba min magani a lemu, shine na sanya aka kama ta, tana yunƙurin guduwa, tana so ta gudu min da dalolina, don haka yanzu an kama ta, za mu je gida. Mun yi tsawon wata ɗaya kafin mu za mu yi tsawon wata ɗaya kafin mu dawo nan Ibadan. Shine kawai mai ɗakin nawa take kuka. A rayuwarta ba ta son zama a garin Kaduna, ta fi sha'awar zama a garin Ibadan. Ni kuma ina ɗan jin kaɗaicin da za ta shiga kafin na dawo ne, shi yasa zan tafi da ita." Isa ce da shi, "Allah sarki, ashe dama ko 'yan Kaduna ne, kuma an samu nasarar kama wadda ta sa maka abin kenan." Shuhuda ne ta tsomo baki ta ce, "Ai ido na idon Shuhuda Sagir Rabi'u, to lallai sai ta rena kanta, muguwa azzaluma." Abubakar ya dube ta ya ce, "Ki yi haƙuri mana, tunda dai bata kassara miki rayuwar nawa ba. Kin gani babu wani abu, gashi da yake Allah bai ba ni da haƙƙin kowa a kaina, kin gani tun a duniya ya tona asirinta." Shuhuda ta ce, "Wallahi ya Abubakar, ba komai nake ji a tafiyan nan ba, daɗewar da za mu yi ne in ba mu gida. Babu kowa a nan gidan ba, matsala yana da yawa, musamman ma yanda ɓata gari suka yi yawa a wannan gari. Wannan shine damuwata, abin da yake damuna." Abubakar ya ɗan yi takaitaccen murmushi ce, "Ka ji hasashen mata ko? Sai ka ce wadda ta zauna da dukiyar Najeriya gaba ɗayanta a gidanta." Isa ce, "Kada ka ga laifinta, ko ₦5 aka sace maka to dole za ka ji zafi. Ba satar ke da ciwo ba, abu mai muhimmancin da aka sace shine ciwon." Abubakar ya ce, "Haka ne, amma dai an fi so mutum koyaushe ya saka a ran shi da zuciyar shi babu abin da zai same shi face da yardan Ubangiji muƙaddari." Isa ce, "Haka ne kam, kada ka damu, insha Allahu zan riƙa lura muku da gidan har ku je ku dawo." Abubakar ya ce, "To mun gode da wannan taimako da ka mana." Ya dubi Shuhuda ya ce, "Ina makullin? Kawo mu bashi makulli ɗaya sai ya ajiye mana a wurin shi. Kin ga ko da wani abu zai taso na shiga cikin gidan sai ya je." Isa ya saurin cewa, "A'a, ba sai kun bani makulli ba, Zan dinga kula dai insha Allahu babu abin da zai faru. Abubakar ya ce ba zai yiwu ba, dole za ka riƙe makulli ɗaya. In har ka amince za ka taimake mu, to ka riƙe makullin nan ka yi amfani da shi. Bai tsaya jayayya ba, ya karɓi makullin ya aminta. Bai kamata ya amfani da hakan ɗin ya ƙi karɓa ba. Yana kallon su suka bashi makulli ɗaya, suka riƙe ɗaya, ja mota suka tafi suna ɗaga masa hannu. Har yanzu ƙwaƙwalwarsa bata daina tunani ba, tana wani irin yanayi, bata gama watsakewa da yadda lamarin yake gudana ba. A yadda dai suka nuna masa, su ɗin waɗansu mutane ne na daban, ba ma waɗanda suke da alaƙa da waɗanda yake hasashe ba ne. Abu ɗaya ne da ya fi aminta da shi, wannan shuhudar ko tantama baya yi, ita ce Shuhuda Ibn Kaddab wadda suka haɗu a Misira, kuma ita ce wadda suka haɗu a Katsina. Amma to ta ya aka yi take auren ɗan uwanta na jini bayan ta ce Abubakar yayanta ne uwa ɗaya uba ɗaya? Ko kuma dai zaƙin soyayya ce ta sanya ta alaƙanta sunanta da sunan mahaifin mijinta, wato sirikinta, ko kuma shi mijin nata ne yake da alaƙa da wannan sunan, da sunan mahaifin matarsa da nasa? Wannan al'amari yana da matuƙar rikitarwa da juyar da hankali, har ma mutum ya soma laluban hanyar warwarewa ko kuma ya ƙaryata. An samu tsawon lokaci, makonni 2 da tafiyarsu Abubakar Kaduna, kamar yadda ya sanar da Isa, babu abin nan, ba wani abu, ba za su fi wata ɗaya ba. Isa cike da damuwa ya kawar da komai, yana ƙoƙarin harkokinsa. A cikin ransa yana ta tunani ba kaɗan ba, domin sama wa kansa zaman lafiya da kwanciyar hankali yana da kyau ya bar tunanin da yake yi nasu. Yana tasowa daga wurin aiki da wuri ya dawo gida, yana isa kuwa ya fito harabar gida yana shan iska. Zuciyarsa ta ayyana masa ya je gidansu Abubakar ya leƙa komai. Bai tsaya ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tinkari gidan. Yana shiga kuwa tsab ya ga komai lafiya, tukunna ya koma gidansa. Ya ɗauko makulli ya buɗe gidan, yana zura ƙafarsa a cikin falo na farko da ya buɗe, ya katari da wata farar takarda mai ɗauke da rubutu. Ya durƙusa har ƙasa ya ɗauki takardan, ya ɗauka, yana buɗe takardan abin da ya fara gani shine buɗaɗɗiyar wasiƙa daga Shuhuda Ibn Kaddab zuwa ga Isa Sada Rabi'u. Gaban sai mummunan faɗuwa ya faɗi haka, ganin matsanancin ruɗani da ya shiga ne. Anya kuwa sunansa ne a jikin wasiƙar nan? Idan domin sa aka rubuta wasiƙar, to me yasa ba a damƙa ta a hannunsa ba? Amma kuma ai sunansa yake gani. Alhamdulillah. To wai me wasiƙar nan ta ƙunsa wadda har aka sanya mata suna buɗaɗɗiyar wasiƙa? Ni ma kaina ban sani ba, sai dai kawai ina tunatar da ku muna nan a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na 5, babi na 3, babi na ƙarshe. Yanzu kuma duka duka shafin ƙarshe zan shiga a cikin labarin ɗin, don haka nake cewa mu ƙarisa abin da ya rage a shafin ƙarshe cikin littafi na 5 kafin mu tafi zuwa littafi na 6 zuwa na 7 da na 8, littafin ƙarshe kenan. Don haka nake cewa mu je zuwa. Ya kalli wasiƙar da kyau, ya kalli rubutun da kyau. Ƙananan rubutu ne mai matuƙar kyau wadda kana gani ka san da biro mai ƙaramin baki aka yi rubutun. Kamar falle biyu ne, kowanne gaba ɗaya an cika shi tab. Aiki ja. Ya soma dube-dube a cikin falon ɗin, shirye-shirye yadda suke shirye da manyan kujeru saɓanin nasa. Kala ce kawai, amma yanayin da tsarin su duk iri ɗaya ne. Akwai kayan kallo nau'in duk abin da yake gidansa, komai iri ɗaya ne sai dai bambancin kala. Sai ƙaramin firij da yake gefe a kusurwar yamma. Center tebur ne da gaba ɗaya da kujerun da suke wurin. Ya jinjina kai, sannan ya nemi wuri daga kujerun falon ya zauna, ya tsura wa takardar hannunsa ido tare da so makaranta abin da ta ƙunsa kamar haka. Babi na 14 a cikin littafi na 5 a babi na ƙarshe. Babi na 14 dai ya ƙunshi bayani ne na buɗaɗɗiyar wasiƙa. Na san lokacin da zaka samu wannan wasiƙa tawa, hankalinka zai tashi, ranka zai dagule, zuciyarka za ta shiga ruɗani, za ta shiga kisima abubuwa da dama. Misali, me yasa na zaɓi na rubuta maka abin da nake son sanar da kai a cikin wasiƙa, saɓanin na same ka kai tsaye na maka maganar da nake son na maka? Akwai dalili mai ƙarfi. Idan kuma aka ce dalili mai ƙarfi, to ana nufin mai girma ne da muhimmanci. Dalili na farko kuwa shine ba zan samu isasshen lokaci da kai ba, tun da dai na san idan na faɗa maka maganganu zaka so ka mini tambayoyi, yayin da kuma zaka so na amsa tambayoyin nan a gare ka. Ture wannan gefe ɗaya, mu ma ɗora akan makasudin rubuta maka wannan wasiƙa. Abin da yasa na rubuta maka wannan wasiƙa a gare ka shine wasu matsaloli ne da suka faru da tsatsonku waɗanda suka shigar da kai ruɗani tun abubuwan da suka faru waɗanda tun da suka faru da ƙanwarka Shuhuda. Musamman ma hasashen da kake yi mafi yawanci Kuke yawan yi na cewar Shuhuda aljana ce ko kuma mutum ce ko kuma mahaukaciya ce. A cikin jinsin bil'adama akwai waɗanda Allah ya hore ma kaifiya game da yakana da kuma fahimtar abubuwa da dama. Akwai kuma waɗanda Allah ya yi rayuwarsu suka kasance suna rayuwa ta ɓangaren mata'ul hayat, wato ƙyale-ƙyalen rayuwa. Wannan ne yake ruɗar su har ya sa su suke sassaƙa wani irin yanayi tare da tunani gagaruman abubuwa da dama wadda suke tunanin sun aikata laifi wadda zai buwayi al'umma ba tare da sun tsinkayi sakamakonsu ba. Bayan haka akwai waɗansu mutane da suka kasance da waɗansu irin laifi waɗanda suke shafar su ba tare da sun aikata laifin ba, laifin wasu ne zai shafe su. A cikin bayanin da nake maka akwai wani ɓoyayyen sirri wadda ni kaɗai ne zan iya fahimtar da kai wace ce Shuhuda. Har iya kawo yanzu tallafin da zan iya yi maka domin ka samu jin daɗi da nutsuwar zuciyarka duk yana tare da ni. Amma a halin yanzu ka yi haƙuri Isa, na rasa hanyar da zan bi ne da kuma hanyar da ya dace na samu lokaci da zan yi maganan da nake so na sanar da kai. Wannan wasiƙa ta ƙunshi abubuwa ne, na zaɓi hanyar wasiƙa ne domin ta fi cancanta na sanar da kai abubuwan da nake son sanar da kai, sai dai idan ka bi ni a sannu a hankali ni ce kaɗai wadda zan warware maka matsalar, wato ni ce dai Shuhuda Ibn Kaddab. Idan kuwa har ka shiga ruɗu da tunani da ruɗewa to ba za ka taɓa fahimta ta ba, dole sai ka cire ruɗu da tantama a ƙwaƙwalwarka za ka iya fahimta ta. Shuhuda tana cikin wani irin yanayi ko kuma in ce wani hali na rashi tun wani lokaci da ya shuɗe, ko in ce tun kafin ta zo duniya. Lokacin da muka yi karatu da ita a makaranta ba ta da nutsuwa na awa 2, tana da hankali na awa 2, tana da kuma aiki na rashin hankali na awa 2. Idan hankalinta ya gushe kafin yadda ta dawo daidai za ta samu nutsuwa na awa 2. Kenan kaga gaba ɗaya rayuwarta ta makaranta tana ini ne tur, tana yin su na awanni uku uku. Za ta yi awa 3 da hankali, awa 3 kuma saɓanin hakan. Haka Allah ya halicce ta, amma kuma Allah ya bata wani irin ƙwaƙwalwa ta daban wadda babu mai irinta. Tana da wani irin ilimi da kaifin hankali. Kada ka yi mamaki akan duk abin da nake zayyana maka, na san sirrinka fiye da tunaninka, na san ka, na san Shuhuda fiye da yadda kake zato. Babu wani mahaluki da na sani wadda ya san abin da na sani akan ka kai da Shuhuda. Ba Shuhuda ƙanwarka kaɗai ba, idan baka manta ba lokacin da muka haɗu da kai a Misira na ce maka ni dai suna na Shuhuda, na san adadin shuhudan da suke cikin birnin Kano baki ɗaya da wajenta. Haka zalika na yi bincike na san adadin shuhudan da suke Najeriya baki ɗaya. A haɗuwar mu da kai a Misira na ji daɗin samun ka da na yi a matsayin mai sauƙin kai, har na yi tunanin kai ne mutum na huɗu wadda zan iya bayani a cikin adadin da na kasance wadda ya yaye ta sanadinsa ne aka samu akasin haka. Mun haɗu da kai a birnin Katsina a lokacin da na nuna maka ban san waye kai ba. Na yi hakan ba wai don ban gane ka ba ne, a'a, na yi haka saboda wani dalili ne wadda idan a lokacin na bayyana maka kaina ni ce Shuhudan da muka haɗu a Misira, to za ka shiga ruɗani, matsanancin ruɗani. Wataƙila ma har numfashinka ya fita da gangar jikinka ko ma ka iya rasa ranka. Kaga kuwa a matsayina na musulma bai dace a ce na zama sanadin da zan firgitar da ɗan uwana musulmai har ya shiga ruɗu ba. Lallai kam wannan sarƙaƙiyan da yawa yake. To ina so ka sani Shuhuda bata san na wai Shuhuda ta san na je Misira, haka zalika kuma ta san na je Katsina, ta san kuma ina Ibadan. Asali ma akwai abubuwa da ta sani da dama da suka shafe ni, amma bata san ina da aure ba. Amma fa duk da haka ina so ka sani duk wani motsi na Shuhuda na san da shi. Na san da a gabanka nake zaka tambaye ni ta ya aka yi na san duk wani motsi na Shuhuda. Kamar dai yadda na faɗa maka, a Misira na kasance mai zurfin bincike akan mai suna Shuhuda. Duk wannan bai isa ya sa ya zamo hujja a gare ka ba kai a gare ka. Illa dai kawai zaka share ne duk yadda zuciyarka take kisima maka abubuwa game da yadda zaka yi ka sani. Hakan ɗin zai matuƙar wahala a gare ka. Manufar dai ita ce ka fahimci rufaffen sirrin da nake so na buɗe maka yanzu. Lokacin da Shuhuda ta shigo aji 4 a makarantar sakandare, an yi wani zama na sirri akan shirya wani shiryayyen sirri mai murɗiya da ɗaure kai. Matsayi ne mai girma wadda a halin yanzu ya wanzu a gare ta, ta kuma ta zama hazika a wannan ɓangare bisa wani ɓoyayyen sirri da kuma murɗaɗɗen al'amari, kamar yadda wasu rayuka suka shuɗe a bisa ɓoyayyen sirri ba tare da an sani ba. To abin tambaya a nan dai shine wannan Wani ɓoyayyen sirri ne haka? Kai ma na san zaka so ka sani, kamar yadda ni ma ɗan Hamza nake so in sani, na san masu sauraro ma suna so su sani. To wannan sirri dai yana tattare da sirrance, yana tattare da wani sirrance sirri ne kwatankwacin sirrin haɗuwar mu. Wannan magana ban fahimce shi ba. Yana tattare da sirrantaccen sirri ne kwatankwacin sirrin haɗuwar mu. Ban san ko masu sauraro sun fahimta ba. Kwatankwacin sirrin haɗuwar mu, kwatankwacin sirrin tsotsar hannun da Shahuda take yi lokacin da take yarinya, kwatankwacin sirrin fitar ruwan nono daga jikin Shahuda madadin jini, kwatankwacin sirrin wani abu mai kama da almara da ya faru a tsakanin ku kai da Shahida, kwatankwacin wani sirri ɓoyayyen al'amari da ya kasance a kanta. Isa, zan so ka yi nutsu, zan so kuma matuƙa ka saisaita ƙwaƙwalwarka da tunaninka wajen fahimtar waɗannan maganganu da na yi maka, duk da dai kai ɗin ma a tsaye kake. Haka zalika ni ma ban fito fili na sanar da kai ba, gudun dai abin da na faɗa maka. Matsayina na musulma bai dace na yi wani abin da zai sa ɗan uwana a ruɗani da murɗaɗɗiyan al'amari ba har ya zo ya rasa numfashinsa. Idan har ka ambaci kalmar sila, tana nufin sanadi, sila tana nufin sanadi, shi kuma sanadi yana nufin faruwar wani abu ta dalilin wani. Zan iya ce maka duk waɗannan ruɗaɗɗu rikitattun al'amura da suka ruɗa maka ƙwaƙwalwanka suka saka a ruɗani, da duk wanda ya shafi Shuhuda, da duk wanda ya san abin da ya faru, to sanadin aboki ne. Wannan dalili yasa ake so mutum ya san abokin da zai mu'amala da shi ko kuma abin da ke faruwa a sanadin wani abokinsa. To sanadin ma da na maka rubutun kenan. Akwai kuma rubutaccen abin da ya kasance daga lillahi, wadda duk hikima da wayonka ba za ka taɓa zille masa ba. To tun da ya kasance haka kenan, kaga duk gudun rago ba zai hana a ɗora masa wuƙa ranar layya ba. Hamza yana son Shuhuda har cikin ransa, sai dai kuma ina so ka sani ba shi da ƙwanjin da zai zama wani abu a gare ta, kuma ba zai taɓa zama miji a gare ta ba idan ka yi la'akari da ƙwaƙwalwarsa da kuma kasancewarsa akan matsalolinta. Haka zalika kai ma akwai kasawarka a cikin abubuwa da dama. Shin waye ya dace da wannan muhallin kenan? Kai karan kanka akwai yiwuwar ba za ka zama miji a gare ta ba. Waye mijinta, waye kuma zaɓin ɗin? To amsar dai kawai ita ce duk tunaninka ba za ka samu ba. Ni ma sai dai in ce maka amsar ita ce zaɓin Allah, domin shi ne kaɗai ya san gobe, kamar yadda ni ma ban sani ba, kai ma baka sani ba. Daga ƙarshe zan ɗiga maka ɗan ba akan tunatarwa da zan yi maka na bayanin rikitaccen al'amari. A duk lokacin da aka manta da mayar da lamari ga Ubangiji, to ina so ka sani akwai tarin da na sani da nadama. Addu'a kawai ita ce mafita ga duk musulmin da ya ɗimauce, haka zalika in ya kasance yana cikin matsala. Sannan ina so ka sani akwai cututtuka waɗanda likitoci ba za su taɓa gano makasudin samuwar shi ba, bare ku samu maganin shi kamar yadda yake ga Shuhuda. Shawarar da zan baka, ka kasance mai yi mata addu'a ba dare ba rana. Ko me kake yi, ka yawaita neman tsari daga waɗansu abubuwa, kamar dai ƙaramin misali miyagun mutane da kuma miyagun shaiɗanu, na uku miyagun aljanu. Abu na ƙarshe da zan faɗa maka kuma, Allah ya taimake ka ka tsallake siraɗin da kake kai a yanzu. Allah kuma ya taimake ka ya sa ka zamo mai himma wajen sadaukar da rayuwarka domin ceto da kuma sadaukar da rayuwarka kan tafarkin addinin Allah, wato musulunci. Haka zalika ina so ka sani akwai zoben da yake hannuna wadda kuma yana hannun Shuhuda. Lokacin da ka dawo daga Senegal, wataƙila za ka manta. Mai yiwuwa in baka manta ba, ka ga irin zoben a yatsana lokacin da muka haɗu a Katsina, kuma na ga kana kallonsa. To zoben yana hannunta kuma yana hannuna, duka kuma zoben shi kaɗai ne. Hakan ma ya fi kasance ne saboda wani ɓoyayyen sirri. Wassalam, sai Allah ya sake haɗa mu idan da rabon ganawa. Alhamdulillah, kada ku manta muna nan a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na 5, babi na ƙarshe, inda wasu suka ce Tama'ul Hayat. Tun kafin ya ƙarisa karanta wannan wasiƙar ɗin, takarda mai taken buɗaɗɗiyar wasiƙa, gumi ya gama jiƙa shi sharkaf. Gumi ne ya jiƙa shi ba kaɗan ba, idanunsa ya sauya launi, zuciyar shi ta ƙara jagulewa, ya ƙara shiga jagulalliyar wani irin yanayi. Bata yi ƙarya ba kamar yadda ta faɗa masa, dole zai shiga ruɗani akan wannan takardan ɗin. Ba ma shi kaɗai ba, duk wanda zai karanta wannan takarda dole zai shiga ruɗani. Ni kaina Na shiga ruɗani bare ku masu sauraro. Idan za ta iya ce wani abu wanda ya karanta wannan wasiƙa, to abu na farko da zai iya kisimawa, wannan wani labari ne da ya fito daga hannun aljana, wato Shuhuda ibn Kaddab, wadda ita kawai shi a yadda ya ɗauka aljana ce, bisa hujjoji da sanin wasu abubuwa da take da su wadda ya fi ƙarfin sanin bil'adama. Ko da ma a ce wani bil'adaman zai san su, to sai in ya kasance mai yawan shekaru kuma wadda yake da alaƙa da abin da yake faruwa a kansa. Ita kuma a yadda take faɗin nan ba za ta wuce shekara 20 ba kwata-kwata yanzu, in mata kai kenan. Kuma ta ya ma za a yi ba ta zaune da Shuhuda ko ma yaushe dai? To rabuwansu a makaranta ma shekara nawa ne? Zaman da suka yi ne za ta san komai na rayuwarta, wadda ita kuma Shuhudan ma bata san wasu abubuwan da suka shafe ta ba ita kanta. Isa mutum ne mai ƙwanji, amma bata ga alamar yana da ƙwanjin da zai iya jure wannan sha'ani ba. To me take nufi? Nadama ne ta zo masa karo na biyu lokacin da ya dawo ƙasarsa ta haihuwa, wato Najeriya. Tun daga lokacin da ya dawo bai samu nutsuwa ba tsawon shekarun da ya na dawa. Abin da ya lura da shi, matuƙar dai yana buƙatar zaman lafiya, to dole ya fita daga wannan ruɗani da yake ciki game da wannan murɗaɗɗe rikitaccen al'amari, to sai dai ya haƙura da Najeriya ya koma Misira ya aiki a can ƙarƙashin kamfanin malaminsa, wato Dr. Usman Ibn Abdul Fattah, wanda yake so ya aiki da shi tun farko. Sai dai kuma ya kasance hakan ɗin zai matuƙar wuya ne, inda yake hangen matsalar ɗin ya wuce ɓangaren mahaifinsa, tunda dai a farko ma ya so ya haka amma mahaifin shi ya ƙi. Sai dai yanzu da ya fara aiki a Najeriya zai wuya kuwa ya amince masa ya tafi Misira. Shirme ne ko kuma hauka ne gami da tsabar renin hankali ne ko kuma tashin ko kuma renin wayo ne muraran da suke nuna masa a cikin wannan lamari na Shuhuda? Tunda dai ya riga ya san ƙauracewa zamansa a Najeriya ba zai yiwu ba, domin duk inda ya je dole zai haɗu da ita, to kawai ya ɗauki matakin fatattaka duk wani al'amari da zai haɗa shi da Shuhuda gaba ɗaya, tunda dai babu wani abin da ya kasance face shafan aljanu. Ya ja dogon tsaki kana ya yarfe gumin da ya jiƙa shi tukunna ya miƙe ga inda ya jiƙe da gumi. Tun daga lokacin ya fita daga falon tsam, ya ji wani abu ya ratsa ransa tun daga sassan jikinsa, kamar tsoro ne yake ji. Oho! Alhamdulillah, ƙarshen littafi na biyar kenan. Duka duka a nan zan dakata, ni kaina na shiga ruɗu da murɗaɗɗiyan al'amari. Amma ku yi haƙuri mu je zuwa littafi na shidan wanda tare suke, kana kuma sauran na gaban ma tare za su zo. Bakwai, takwas, sai ku nema ku sha labari. Mai yiwuwa kafin nan al'amarin ya buɗu, cakwakiyan ya warware. A huta lafiya daga ɗan Hamza naku. Littafin da ya samu rubutuwa daga Maman Shurem, wato Zahra'u Baba ya kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim. To sai ka je ka ɗauko. A huta lafiya.